Malamai suka ce wannan siffa ce ta khawarij. Haka duk mutanen da suke da irin wannan siffa, suna ƙanana na shekaru amma suke kawo wa addini barna, abinda Allah ya gina suna son rusawa, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a girmama su kuma suna wulakantawa. Ya ce waɗannan mutane ba kawai rusa addini suke ba, suna ma fita daga addinin, kamar yadda baka idan an harba kibiya take fita ta je ta samu abin da aka harba ta wuce, kamar haka ne suke wuce addini, ba su tsaya ba a cikin addini.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godewa Allah maɗaukaki da ya tashe mu a wannan safiya ta ranar Asabar, 6 ga watan Safar, shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 3 ga watan tara, wato Septemba kenan, shekara ta 2022 miladiya. Kamar yadda muka yi alkawari cewa insha Allah ta'ala za mu bi maganganun Dr. Mansur Isa Yalwa, Allah maɗaukaki ya datar da shi, Allah maɗaukaki ya datar da mu gabaki ɗaya, ya mana rahama, ya ɗora mu akan tafarkin sama dangarci wanda yake so kuma ya yarda da shi. A mun ce za mu bi maganganunsa, za mu yi gaba-gaba. To insha Allah ta'ala wannan ita ce gaba ta biyar, wanda kuma za ta biyo bayanta ita ce gaba ta shida, wanda insha Allah ta'ala a cikin wannan sautin shine ainihin zamanmu na ƙarshe a kan abin da yake da alaƙa da maganar Dr. Mansur Isa Yalwa, wafaqahullahu ta'ala. Honorable Doctor, Allah maɗaukaki ya datar da shi, yake cewa kamar yadda kuka saurara, ya ce malamai suka ce wannan siffa ce ta khawarij. Kwarai, ai mun faɗa a cikin sautuka biyu da suka gabata a cewa lallai hakika wa'annan hadisai malamai suna ɗora su ne akan khawarijawa, ba suna ɗora su ne akan waɗanda suke cewa wanda bai yi daidai ba bai daidai ba, ba suna ɗora su bane akan waɗanda suke ba da labari akan 'yan bid'a, suna cewa wani ɗan bid'a ne a nisance shi, ko kuma wani dal ne a nisance shi, tare da cewa kuma gaskiya ne ya zo da dalalar, kuma gaskiya ne ya zo da bid'ar. Amma idan ya kasance ya kauce ba dalili, ya kasance mutumi ne salihi, ba a same shi ya saba wani asali na sunna ba wanda malaman sunna suke badda'awa a kansa, to wannan zalunci ne, wannan ba shi bane tafarkin da salafawan gaskiya suke a kansa. Sannan kuma salafawan gaskiya ba zagi suke yi ba, suna dai yin amfani ne da lafuzza da malamai a ahlus sunna wal jama'a suke aiki da su wajen ainihin yin bayani akan yan bid'a da karkatattu. Saboda haka wannan hadha la yadur. Ai dama mai zagi shine wanda ya rasa dalili. To su kuma salafawan gaskiya a kullum a cikin dalili suke kwana, a cikin dalili suke tashi. Duk wanda aka ce ya yi laifi ko ya yi kuskure ko ya zo da bid'a ko ya zo da wata magana da ta ci karo da Alkur'ani ko sunna, ko ya zo da abin da isa wa magabata na ƙwarai, za a ga cewa ana danna sauti, ana kawo muryarsa. To kaga waɗanda suke da sautuka na mukhalifai, to ai ba sa buƙatar su yi zagi. Ai wanda baya da dalili, wanda baya da dalili shine yake zagi. Nas'alullah al'afiyata wassalama. Yake cewa dan haka duk mutanen da suke da irin wannan siffa suna ƙanana na shekaru, amma suke kawo wa addini barna. Abinda za mu ce shine duk wanda yake da siffan nan da malamai suke bayani, siffofi na khawarij, yana ƙarami ne ko yana babba ne, a'a yana da gemu ko baya da gemu, yana da furfura ko baya da furfura, ba a la'akari da shekarunsa. Duk wanda yake kan sunna baya saɓawa sunna, ahlus sunna ne, bai saɓawa asali ko ƙwaya ɗaya ba, ahlus sunna ne. Shin shekararsa ɗaya ko shekararsa biyu ko shekararsa uku a fara karatu, wannan duk ba shi ba ne. Yauwa, shin shekararsa 20 ko shekararsa 70 ko shekararsa 80 ko shekararsa 100, in dai ya kasance bai zo da wata bid'a ba, Bai zo da wani asali da yake na asallan 'yan bid'a ba, bai saba wa asali ƙwaya ɗaya daga cikin asullan Ahlus sunna wal jama'a ba, to ba shekarunsa za a duba ba, ba kuma farfararsa za a duba ba, ko baƙin gashinsa za a duba ba. A'a, tafarkin da yake kai da shi ake yi. Idan tafarki ne managarci sai a ce eh wani Ahlus sunna ne. In tafarki ne wanda yake ba managarci ba, to za a ce dan bid'a ne, ko da ga baki ɗayan jikinsa furfura ne, ko da furfuran ma aka haife sa. Ina fatan an fahimta. Yake cewa abinda Allah ya gina suna son rusawa. To ai Allah bai gina yan bid'a ba, bai ce su je su ta bid'o'insu ba. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a girmama, su kuma suna wulakantawa. To dole mu tsaya a nan wajen mu warware wani kulli. Idan kana yin magana ne da Ahlus sunna wal jama'a as-salafiyun, idan da su kake yin magana, to ina rantse maka da Allah babu wani wanda suka tasa shi saboda furfurarsa. Babu wata furfura a cikin furafuran Najeriya ko wajen Najeriya da suka tasa ƙiyarta suka ce ki furfura Allah tsine miki albarka, ko kuma suka ce ki furfura abu kazanki, ko kuma suka ce furfura kaza, ko suka wulaƙanta ita furfurar akan zatinta. Ina fatan ka fahimta. A'a, kawai abin da suke dubawa mukhalafa, akwai mukhalafa ko babu mukhalafa, wannan shine. Amma ba wai ita, ba wai saboda furfurar bace, ba ita furfurar ake wulakantawa ba. A'a, ita bid'ar da ke tare da mai furfurar ita ake wulakantawa. Shi karan kansa in dan bid'a ne ya cancanta a wulaƙanta sa. Fudail ibn Iyad yake cewa duk wanda ya girmama dan bid'a, haƙiƙa ya ba da taimako, ya ba da tagomashi wurin rushe addinin Allah. Yawwa, to kaga bai ce wai sai wanda yake yaro ba ko matashi ko wanda yake ba mai furfura ba. A kawai wannan magana ce wacce take a saki. Yawwa, abinda ake so shine da tsoho da yaro kowa ya kasance akan sunna, domin ita ce hanyar tsira. Yake cewa, ya ce a manufa waɗannan mutane ba kawai rusa addini suke ba, suna ma fita daga addinin. Eh, ƙwarai da gaske, waɗanda suke kan asulai na 'yan bid'a, to haƙiƙa suka bi tafarki na Khawarij, to lalle haƙiƙa suna fita daga addini, kamar yadda hadithin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ambata mana. Sa'annan kuma lalle haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni cewa a girmama ma'aboci furfura. To amma bai ce a girmama ma'aboci furfura ɗan bidi'a ba. Ina fatan ka fahimta. Yawwa, bai ce a girmama ɗan bidi'a ba. Akwai masu furfura da wulaƙantattu ne. So ita furfurar karan kanta ba ita ke tsamar da mutum ba. A'a, sai ya kasance akan tafarki managarci. Yanzu Fafaroma gashi nan. Fafaroma yana da furfura ko bai da furfura? Yana da furfura. To amma mutumin arziki ne? A ɗan banza ne, ba mutumin kirki ba ne. Ba mutumin kirki ba ne. Saboda haka ita karan kanta furfurar ba ita take jawo mutum mutunci ba. A'a, kasancewarsa akan gaskiya wannan daraja ce. Sa'annan kuma ita furfurar in ya kasance tana jikin, tana haɓar mai gaskiya, to kaga wannan, kaga haske biyu ya haɗu kenan. Ina fatan ka fahimta. To amma hasken duhun bid'a yana ƙone ita furfurar gaba ɗaya, ta zama ba ta da kima a tare da shi. Nas'alullah al'afiyata wassalama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni cewa a girmama shugaba, kuma bai ce 'yan yara ƙanana ne kaɗai za su girmama shugaban nan ba. Bai ce in ka riga ka yi furfura to shikenan ka fita daga wannan hadisin ba. Idan kana da wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai furfura an ɗauke mai girmama shugaba, an halasta mai wulaƙanta shugaba, Dr. Mansur Isa Yalwa, tattaunawa ta ilimi, ka kawo mana, ka kawo mana. In kana da wani athari Daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma almajirai na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma almajiran almajiransu, kai ko daga al'imamu Malik ibn Anas, ko daga al'imamu Ahmad ibn Hanbal, ko su Abu Hanifa ko Shafi'i, Allah maɗaukaki ya gafarta masu. Idan kana da magana daga wa'annan malaman ko kuma tsararrakinsu, ka kawo mana wacce ta ce in dai mutum ya riga furfura to shi kenan girmama shugaba ya faɗa a kansa, ya halasta ya fito ya ciccaki shugabanni, ya zage su, ya ci mutuncinsu, ya halasta ya ba da fatawa ta a raina shugabanni. In kana da hadisi ƙwaya ɗaya ko wani athari daga sahabi ko tabi'i ko wani malami wanda ake ji a musulunci ice in dai ka riga kai farfara to an halasta ma wannan, to ka kawo mana wannan. Amma fa mu muna da hadisi fa, muna da hadisi, ga hadisin Abubakrata nan. Hadisin Abubakrata yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man akrama sultanallahi fid dunya akramahu Allahu yawmal qiyamah, wa man ahana sultanallahi fid dunya ahanahu Allahu yawmal qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya mutunta shugaba a duniya to Allah zai mutunta shi a ranar kiyama. Duk wanda i wulaƙanta shugaba a duniya to Allah zai wulaƙanta shi a ranar tashin alkiyama. Kenan wayannan matasan, wayannan yaran da ake magana, lalle hakika suna cikin wayanda suke mutunta shugabanni, suna cikin wayanda suke mutunta sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama a karan farko, sa'annan kuma suna cikin wayanda suke mutunta wayanda Allah da annabin Allah suka ɗora musu cewa su mutunta su. Ina fatan ka fahimta. Shi yasa ma al-Imam Ibn Uthaymin alaihi rahmatullah yake cewa a cikin Maqasidul Islam shafi na 393 yake cewa fa idza kana al-kalamu fil malik bi ghaibatin aw nushuhu jahran wa tashhiru bihi min ihanatihi allati tawa'ada Allahu fa'ilaha bi ihanatihi فلا شك أنه يجب مراعاة ما ذكرناه لمن استطاع نصيحتهم من العلماء الذين يغشونهم ويخالطونهم وينتفعون بنصيحتهم دون غيرهم. Shi yasa Imam Ibn Uthaymeen Allah madaukake ya ji kansa yake cewa to idan ya kasance yin magana akan sarki ko kuma ka ce akan shugaba a inda baya nan, ko kuma yi masa nasiha a bainar jama'a, ko kuma yayata laifukansa ko kusakuransa, yana daga cikin wulaƙanta sa wanda Allah Maɗaukaki ya alƙawarin narkon azaba ga wanda ya aikata wannan aikin. Allah ya alƙawarin cewa zai wulaƙantar da shi. Malam yake cewa to babu shakka cewa ya zama wajibi, abu ne wanda yake wajibi kiyaye abin da muka ambata na cewa wajibi ne idan mutum ya tashi zai yi nasiha ga shugaba ya asirta ta kenan ga wanda ya iya, ga wanda zai iya yi musu nasiha na daga malamai, na daga malamai waɗanda suke cakuɗeɗeniya da su, waɗanda suke shiga wurinsu, waɗanda suke kewaye da su, sannan kuma waɗanda suke amfanar da waɗannan shugabannin da nasihunsu, ba wasunsu ba, manufa ba wasun malaman ba, ba kowane wawa ba ne zai iya fitowa ya ce wai shi zai je ya nasiha ga shugabanni. A'a, malamai ne waɗanda suka san ya kamata kuma dattawa waɗannan masu furfurar, to su ne aka ce su je su yi nasiha ga shugabanni a keɓance daga su sai su. To kaga yanda abin yake a Dr. Mansur Isa Yalwa, Allah Maɗaukaki ya datar da mu gabaki ɗaya. Saboda haka a wa'annan da kake ba kariya suna daga cikin wa'anda Wa'anda suke wulaƙanta abin da Allah Maɗaukaki ya ce a girmama. Ina fatan ka fahimta. Kenan ba wayancan yaran su ne suke wulaƙanta abin da addini ya ce a girmama ba. Ina fatan ka fahimta. Shi ɗan bid'a ba a girmama shi. Wannan shine abin da karatu ya tabbatar. Kuma kai ma insha Allah ta'ala na san ka sani. Saboda haka abin da yake wajibi akan kowa shine riko da gaskiya, ba ban san rai ba ko kuma ta'assubanci ga wasu mutane ko ganin girman furfura fiye da ganin girman shari'ar Allah Maɗaukaki. Ya ci gaba da cewa,
Saboda haka a hirɗinmu da faɗar baƙaƙen maganganu akan mutanen da suka daɗe a cikin addini har suka yi furfura a ciki.
Honorable Doctor yake cewa kamar yadda kuka saurara, saboda haka a hirɗinmu da faɗar baƙaƙen maganganu akan mutanen da suka daɗe a cikin addini har suka yi furfura a ciki. To wannan magana ita ma magana ce ta gaskiya, mu ma muna faɗanta. Bal mu yana daga cikin asillai na sunna ma shine ana girmama malamai, bal ana komawa zuwa gare su a cikin ababen da suke nawazil a tambaye su. Ina fatan ka fahimta. To mu yana daga cikin ma usul ɗinmu ma komawa zuwa ga malamai. To amma mu maganar mu idan muka faɗa mu tana da dabaibayi gaskiya, mu salafawan gaskiya. Muna cewa a sake sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne a kame baki daga gare su. Wajibi ne a kame baki daga gare su, saboda Allah Maɗaukaki ya yi bayanin cewa ya yarda da su kuma su ma sun yarda da shi. Duk wani wanda izo daga bayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan ana ɗora shi a sikili, komai mutuncinsa, komai furfurarsa, komai furfurarsa. Duk wani wanda izo daga bayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama mutanen kirki, to shi kuma ana ɗora shi a sikeli. Ina fatan ka fahimta. Kenan yana ci gaba da samun wannan albarka, yana ci gaba da samun wannan falala ne idan bai saba wa manhaji na magabata na ƙwarai ba, idan bai saba wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ya bi wani tafarki wanda yake sabanin tafarkin mummunai ba, to wannan har yanzu dai wajibi ne a ci gaba da kimanta shi. Amma mutumin da izo ifandare, to wannan baya cikin layin da ake ya zama wajibi musulmai su girmama shi. Ina fatan ka fahimta. Shi yasa malamai suka yi ta rubuce-rubuce suna tsoratarwa daga 'yan bid'a. Ba sa cewa wai in dan bid'a ya tsufa wai shi ya riga ya sha. A'a, da babba da yaro, da babba da yaro. A lalle haƙiƙa mutunta malamai abu ne wanda yake wajibi, dole ne. Shi yasa idan muka ga wani ya hau kan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, muke fitowa mi masa ca, mu ce ƙarya yake yi, shi mu rushe shi saboda rushashe ne. Haka ma duk wanda ya taɓa mutuncin malamai waɗanda suke akan turba madaidai managarciya, waɗanda suka bi tafarki na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma lalle haƙiƙa mune masa ca. Amma wanda izo da abin da yake saɓawa usul na aqida Ahlus sunna wal jama'a, kuma irin wanda malamai ba sai masa uzuri, to lalle haƙiƙa shi wannan idan an shafa kansa ko an yi masa shafar kunne, wanda wannan ba abu ba ne wai na zargi. Dan an cewa na dan bid'a ne, an cewa na sururi ne, wa na ikhwani ne, wa na hizbi ne, kamar a ga mutum yana tare da wata ƙungiya munharifa, yana ba ta kariya, yana ruwa da tsaki a cikin sha'anoninta. Wannan dan an samu wani yaro ya ce wannan hizbi ne, a kiyaye shi, wannan bai wani laifi ba, bai zo da abin da ya saba wa tafarki na magabata na ƙwarai ba. A samu wani ina sukar malamai, isoki kamar Ibn Baz alaihi rahmatullah, kaga shi ma dai ina da farfararsa, Allah madaukake ji kansa.
Ya soki kamar a Sheikh Al-Albani, ya soki kamar a Sheikh Ibn Uthaymin, irin su a Sheikh Salih Al-Luhaidan, irin su a Sheikh Salih Al-Fawzan, irin su a Sheikh Rabi' Ibn Hadi Al-Madkhali, irin su a Sheikh Ubaid, duka wa'annan, irin su a Sheikh Sulaiman Ar-Ruhaili hafizahumullahu jami'an, irin su a Sheikh Muhammad Ibn Hadi Al-Madkhali hafizahullah, irin su a Sheikh Muhammad Ibn Sa'id Raslan da sauransu. A samu wani ina sukar su, to lallai hakika wannan ya ɗauko ruwan dahuwar kansa. Wa'anda ake taɓawa fa malam su ne wa'anda suka saba wa usul na sunna. Gabar saɓaninmu da ku shine ku fito ku ce wannan saɓanin da suka yi ba a cikin usul ɗin sunna ba ne. To wannan shine man gabar nazari tsakaninmu da ku. Ko kuma ku ce a'a, gaba ɗaya wa'annan maganganun Alƙur'ani ne izo da su, sunna ce ta zo da su. Ku ce magabata na ƙwarai aka haka suka tafi. Wannan fa shine gabar saɓaninmu da ku. Gabar saɓaninmu da ku ba shine wai daga cikin ku akwai masu farfara ba. Ai mu ma akwai masu farfara a cikin mu. Ga sunan Sheikh Sa'id Mai Kwano hafizahullahu ta'ala. Allah maɗaukaki ya ci gaba da kare wannan babban malamin sunna. Allah maɗaukaki ya kiyaye shi. To kaga ba matsala ba ce ta ana tsangwamar furfura din ita karan kanta. Ita furfura lalle a bar kimantawa ce. Shi yasa aka samu wani daga cikin tsagiran matasan malamai daga cikin ire-iren ku wanda suka zo suka tsogale shi, to shi yasa ake ganin ana musu lugude na raddi, ana gaya musu cewa fa sun taɓa malamin sunna ba tare da hujja ba. To kaga yadda muke yi mu, in muka zo ba da kariya ga malaman sunna muna cewa fa an taɓa su ne ba tare da hujja ba. Ba cewa muke ai wallahi Ibnu Taymiyya yana da furfura, ko kuma ai wallahi Ibnu Baz ina da furfura, ko ai wallahi Ibnu Uthaymin ko Al-Albani ina da furfura, saboda haka ba a daina jifan shi da irja'i ba. A'a, cewa muke yi fa lalle hakika wannan sukar da ake yi ba bisa gaskiya ba ne. Shi ɗin ya barranta daga abin da ake. Amma wayannan fa dumu-dumu, mai sayan barandami isaya, mai alburushi isaya, za mu fitar da jihadi diya 2004, yawwa za mu yi kaza, za mu kashe kaza, za mu yi kaza, a yanko kan wani, duka fa red handed. To kaga yadda ake tattauna abubuwa na ilimi. Sa'annan kuma waɗanda suke musu kariya kuma ake te musu raddi. Yanzu kaga waɗannan masu interface ɗin su Dr. Mansur Sakkwato, kaga su ai su ma red handed. Yawwa, ina fatan ka fahimta. To wannan shine abin da ake maka magana, Dr. Mansur Isa Yalwa. Inda muka yi daidai muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Sannan kuma lallai hakika duk inda aka samu wasu matasa suna sukar malamai, to tilas ne a yi musu nasiha, a gaya musu cewa su ji tsoron Allah, su daina taɓa malamai ba bisa dalili ba. Amma a duk lokacin da dalili yake tare da wayannan matasan, ko nan zuwa ko a ina suke, ko na ƙauye ne, ko na birni ne, ko na ina ne, inda ya kasance dalili yana kansu, to abin da ya kamata shine fa lalle hakika a karɓi abin da yake hannunsu, saboda shi ɗin shine yake da ƙima, ba wai su za a duba shekarunsu ba ne. Ina fatan ka fahimta. Wannan kuma shine abin da duka malamai suke faɗe, ba sa cewa wai a duba wai shekarun mutum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.